Manzo Allah sallallahu alaihi shigo wajena gadata buniya alai, lokacin wayar garin da na tare, shine gadata buniya alayya, wayar garin da na tare a gida. Fajalasa ala firashi ka majdika minni hadha, da ya zo a matsayin bako sai zauna akan shimfiɗa ta kamar yadda ka zauna ɗin nan, take ba mai bala, take ba Khalid ibn Zakwan kenan. Wa juwairiyatun yadrunna bidufi, yan mata suna buga duffa, wato wata irin nau'i ce ta ganga. Yandubna man qutila min aba'i ne yawm Badar, suna kiran annadbu, shine faɗin kyawawan siffofi na wanda ya mutu. Kun fahimta ko? Shine faɗin kyawawan siffofi na wanda ya mutu. To yandubna man qutila min aba'i na yawm Badar, suna faɗin siffofi kyawawa na iyayensu wanda aka shi a ranar yaƙin Badar. Suna ta magana, suna waƙa, baban wance wane wane ne, mutum mai ciyar da talakawa, mutum mai kyauta kaman hadarin kaman wane, suna ta faɗa. A'a, hatta qalat jariyatun, da waƙa ta waƙa, sai wata yarinya ta ce wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadin, sai mu da annabi ke cikin mu wanda ya san abin za a yi gobe, ya san gaibu kenan ko. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo ce da shi la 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 taquli hakaza, kar ki faɗi wannan magana, wa quli ma kunta qulna, amma abin da kika ringa faɗa a baya sai ki ci gaba da faɗa cewa wane ya shahada, wane shine ya fara kai farmaki, wane kaza da kaza da kaza, je ki ci gaba da wannan labari din, kina wannan waƙa, amma ki dakata da faɗin wannan kalma, bai halasta ba. La haula wala quwwata illa billah. To kun ga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Wannan mata mai ta yi a larabci kenan cikin addini, alguluhu shine zaƙewa da wuce iyaka. Waƙa te waƙa, waƙa te waƙa, da ta duba manzon Allah ta ga girmansa, ta girman, sai ta bar ta bashi wani matsayi. To amma ta cewa matsayin nan ba na manzon Allah ba ne, sai ta faɗa ta ce ai manzon Allah ma ya san gaibu, abinda za a yi gobe ya sani. Manzon Allah ce dakata, ki daina faɗin wannan, ci gaba da wancan, domin wannan ba haƙƙina ba ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Don haka a bisa wannan hadisi nan kawai da muka tsaya, akwai abubuwan lura da yawa. Abu na farko shine guluwi, wato da yawa cikin mawaƙa suna samun guluwi a cikin waƙe-waƙensu. Ina fatan fahimta. Gashi wannan tun a gaban Allah ta fara wannan abun har ta yi guluwi a cikinsa. Da yawa kuma akan same su suna da ƙarancin ilimi. Kun fahimta? Mu a nan Najeriya ga akwai guluwi. Bashir dan Musa yau manzan Allah waƙa, amma sai da ya guluwi a ciki. Busiri yau manzan Allah waƙa, sai da mene? Sai da ya guluwi a ciki. To haka masu waƙe da zaka samu da yawa lokacin akwai guluwi a cikinsa. Don haka guluwi a cikin musulunci haramu ne, bai halarsa. Guluwi ko dai zaƙewa wajen tabbatarwa, ko kuma guluwi wajen naƙasawa, wajen baka tabbata ba kana rage matsayin abin sai ka samu ƙasa-ƙasa. Na'am.
Na rikice a inda kake cewa yanzu ga malam wannan guluwi ɗin da kake magana. Ai akwai wasu mawaƙan na Larabawa kamar irin littattafai da muke karantawa na Witiriya da Ishiriniya da sauransu. Akwai irin waɗannan guluwi ɗin a ciki.
Na'am.
To me za ka ce dangane da su? Saboda kaga ai muna
Su ne ai nake sharhi yanzu ɗin. Su wa'annan waƙe-waƙen su ne wanda suke akwai guluwi a ciki, suna da yawa. Abu Siri akwai wannan abun. Ina fatan fahimta. Cikin ashiri ne akwai irin wani abubuwa, cikin Wutiriya, su daliya, duka zaka samu irin waɗannan wuce iyaka da zake wajen siffanta manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. To abin takaici shine ba in ka ce a nan wajen an yi guluwi sai a ce mene? Ba ka son manzon Allah. To yanzu nan da aka yi guluwi manzon Allah ya hana, shi ma bai son kanshi ne? Shi baya son kanshi ne? Ina fatan fahimta. Kuma wannan guluwi yana ga cin abu mafi daɗi a wajen 'yan bid'a, yana ga cin abu ne mafi daɗi a wajen 'yan bid'a. Ka duba cewa aka yi wannan igir mata Ɗahir Bauchi, cewa ta yi da ta zo ta tada shi yanayi ya canza. Mai annabi ya ce idan za a mutu a faɗa laƙinu mautakum la ilaha illallah. Amma ita ta wuce nan sai ta ga bari ta ja mai baituttuka na san manzan Allah, ana yaban manzan Allah, na yaban manzan Allah. Wannan guluwi ne.
Ga abin da annabi ya ce ki ce da shi. Wataƙila ta faɗa mashi ya kama wannan ya cika da shi. Bai fi mai a jami'ai bai tuttukan ba? Ya shugaba. Ina fata kun binci wannan abun. Ko ku ji ba? Malamai suka ce asalin shirka da kake ganta a bayan ƙasa, guluyi a wajen mutanen kirki kawo shirka da a duniya. Algulu fi salihina. Kai sai da Allah ce ya bari ya Ahlul kitabi la tagalu fi dinikum, kada ku zaki a cikin addinin ku. Guluyi ne yasa aka ce Annabi Isa dan Maryam Allah ne. Dan da suka ga yana magana yana tsimman goyo, suka ga abubuwa, suka ga abubuwa, suka ce kai, wannan ya wuce annabi, ya kai dan Allah. Guluwi yasa suka faɗi wannan abin. Guluwi yasa aka fara gina kabari a cikin masallaci a karatu ƙasar Suratul Kahfi, lanattakhizannahum alaihim masjida, saboda sun ga wannan shekaru 300 ba su ruɓe ba, kaza da kaza, kace ka ai wannan kawai me za a yi masa, kace a gina masallaci a kabarin su. Duk gulu ya kai wannan abin. Shi kuma shigar da masallaci kabari cikin masallaci zari'a ce ta shirka ga Allah madaukakin sarki. Da haka malam ka khawarijanci guluwi ya haifar da shi. Khawarijanci guluwi ne. Murji'anci wanda suka ce shi ma guluwi ne. Da haka guluwi, abin da ke daidai a shari'a musulun shine tsakaitawa. Abin da kuma zai taimake ka kakka samu kakacin guluwi shi da farko ka zama kana da ilimi, kana bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana bibiyar karatuka malamai wanda suka aka sanar da sabati akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana taimaka maka wuce guluwi, domin jahilci na ga cikin abin da ke kai mutane zuwa guluwi. Allah shi kyauta. Jama'a, kuma ci wani abin ko? Sannan akwai abin da kamata lura a nan wajen. Ana zargin mu, har wani malami yana zargin Ahlus sunna wai ba su manzon Allah bai tattuka da yawa ba. Malam Amin Daurawa, wai mutumin da ya rubuta baiti dubu kaza da kaza kaza da kaza ko baiti 100 kaza abin nan. Yaban manzon Allah abu ne mai kyau, ina fatan fahimci wannan abun. Amma yi masa kasidoji ba shine asalin abin da aka fi so ka yi tsakaninka da manzon Allah ba. Abin da aka fi so tsakaninka da manzon Allah shine da'atu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wajtinabi ma naha anhu wa zajara, wa alla yu'badallahu illa bima shara'a. Abin da ake buƙata musulmi kenan. In kana ganin shi ne baitilka shine san manzon Allah, abin da ban mamaki Daura yi wannan magana fa, ina fatan fahimta. Idan ko da baitittuka shida su shine san manzon Allah, ai sabai da yawa waɗanda suke ƙaunar manzon Allah cikin jikokinsa da kuma sabon suka zauna da shi, baiti nawa suke da shi? Da Alfazazi da ke da wannan ishiriniya, da Busi da ke da wannan abin nan Alburda, da wancan da ke da Daliya dan Nasir, da wancan da duk wanda suke da wannan baitittuka din, da su da Abubakar ya fi son manzon Allah? Manzon Abubakar baiti nawa ke da shi wa manzon Allah? Umar baiti nawa ke da shi na manzon Allah? Manzon Allah wanda suka yi manzon Allah a biya din a cikin sabai sun kai darajar waɗanda ba su baitittuka din ba? Su amma masu baiti din ba Ka'ab bin Malik ba ne, su Hassan bin Sabit, su Abdullah ibn Rawaha. To wayannan duka sun kai waɗanda ba su da baitittuka? Eh, to ta ya Daura za ka mai da yin baitittuka shine ma'aunin wanda ya fi son manzon Allah, alhalin wanda ya wannan baitittuka ɗin kuma la yuɗi illaha wa la yuɗi rasula? Idan aka ce ga yadda manzon Allah ce, ga Allah ce, shi kuma zai wani wajen daban. Idan ka ce mashi annabi ya ce kar ku bar wando ya wuce idan sawu, wanda ya bar wandon shi ya wuce da sawu to finnari, sai ya ce maka a'a, to ai wannan abun, ai to wannan abun Abubakar ma, annabi ya ce maka zaka cewa Abubakar shi ma, ai Abubakar ma gashi ya bar wandon shi na wuce. Ƙarya ne, Abubakar bai bar wandon shi na wuce idan sawu ba, ƙarya ne. Hadisi na cikin Bukhari, za mu karanta. Abubakar abin da yake cewa shine wando na mutum ne, Abubakar a sifar siririn mutum ne, da haka kwarjallan bai zama, sai ya ce yastarki illa an ata ahadahu, yana saɓule min sai na ringa gyarawa. A sha Abubakar bai ba wandon shi wuce idan sawu ba. To ko da Abubakar ya bayyana da sawu, sai ya inkari ai alƙaulu. Ko da manzon Allah ka samu an ka sami ta'arudi, ga ƙauli ga fi'ili, ana gabatar da ƙauli ne. To.
To wanda shi ɗin aka ce a bar gemu, zai ce maka gemu al'ada ce, fuskar shi duk ya siɗe. Shi kuma wannan Ahlus Sunna ya bar gemu dan Annabi ya ce ya bar gemu, ya bar wandansa, ya ɗage wandan saboda Annabi ya ce ya ɗage wandansa. Ina fatan an fahimci wannan abun. Duk wani abu da Annabi ya ce a yi, kar a yi, yana ƙoƙarin ya yi. Manzo Allah ce bari, yana ƙoƙarin ya bari, amma shi bai baituttuka ba. Duk abin da Annabi ya faɗa ya gasgata a kai. La taɗaruni kama adata nasara bin Maryama, bai da a zaƙi akan wani abu, duk ya kula da wani abubuwa din. Amma wancan saboda ya yi baituttuka 200 ko ya baitutuka guda 2000, amma ya ƙi ɗa'a ga manzan Allah cin wani abun, sai ka kwatanta ce sai an nuna cewa wannan ya fi wancan mai ɗa'a ga manzan Allah din. To Allah cewa ma arsalna min su illa mene? Illa li yuta'a bi iznillahi ne. Duk manzon da aka ko da'a ake nema karan farko akan kenan. Da haka yin baituttuka da waƙewa ba shine ma'aunin gane son manzon Allah ba wallahi. Haba malam Daurawa. Ga Alfazazi ya rubuta ba Alfazazi a Shifa, alƙadi ya faɗa ce alamatu mahabbati. Haka nan don suke bayanin alamomin son manzon Allah, me suke cewa? Ittiba'u sunnatihi. Haba, ina hankali tafi? Mutanen kai ka san ba sa bin sunnan manzon Allah, hasali faɗa suke da ita ta shirkiyat, bid'iyat. Shirka ce da su, bid'o'i ne da su, abinda hajas kenan da ɗaure shirka gindi. Yanzu ɗazu nake kallon wani bidiyo, wata yarinya tana, watakila kuma wani a Facebook, tana cewa wallahi tallahi in ya mal Ɗahir Bauchi bai mutu ba, shi ya ga dama ya tafi. Wane ne, wane ne kaza. Wata kuma ta ce su dai Inyasu shine Allahnsu, shi suke bautawa, har tana waƙa Barhama shine ubangijin su, wane ne, suna ta wannan baka. Kuma shine su sauran sun yi shiru. Idan ɗanka yana zagin wani a gabanka sai kai shiru, yadda ce ko rashin yadda? Ina fatan fahimta. Suna wannan kalmomin shirka, suna wannan abubuwa ɗin, sauran manyan ba su hana ba, sun ja baki sun yi shiru. Wallahi wannan su ne aƙidun duk wanda ya ce maka shi ɗan faila ne, wannan mugun aƙida ce a zuciyarsa, in dai ɗan faila ne da gaske. To wa'annan mutanen saboda sun yi baituttuka, sai su mutanen suke tabbatar tauhidi, suke za kan tauhidi, suke za kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, sai a ce sun fi son manzon Allah, har ai masu gorin baituttuka. To kuma duka aje wannan, duk baitutukan da malamai suka kantar da muna aqida, su kuma menene? Su ba yabo ne ga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama? Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka yin baiti ba shine ma'aunin so ko ƙiya ga manzon Allah ba, amma wanda Allah ya sauƙaƙe ke da ƙwarewa harshe, don kun san ita waƙa ƙariha ce. Wani Allah ya bashi yanzu ya zauna sai rubuta, wani kuma sai ya wahala, wani kawai irtijala ma sai ka ji yana yin ta. Idan mutum ya waƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu laifi. Abin da cike muku da shi shine ɗaya da cikin mu na Ahlus Sunna, ƙasar Saudiya da ake zargi cewa wai ita wai ba sa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da 'yan Denmark suka katun ɗin manzon Allah ɗin nan, a lokacin Saudiya ya zama na musamman cewa menene za a wajen ba manzon Allah kariya. Daga cikin abin da aka zaina za shine har da waƙe manzon Allah ɗin. Aka sa gasa da kuɗi masu yawa, matasa jami'ar Islamiyya daga ko ina aka zo ana baituttuka na waƙe manzon Allah da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To abin da ya ba maku mamaki, wanda ya zo na ɗaya a wannan gasar shine Ahlus Sunna ne, ɗan salafiya, ɗan Najeriya, ɗan Zaria kuma, shine Muhammad Jamil Sadis. Ina fatan fahimci wannan abin. To kenan mun je gasa ta duniya, ko ba haka ba, a wajen yaban manzon Allah da baituttuka, duk me yasa baka ga wannan ba? Ina fatan fahimci wannan abin. To da Allah ya kamata fa sunnan na fa ita ce fa daidai fa, ita ce kuma koma wallahi, ita ce kuma matsira wallahi tallahi. Allah samu dace. To yau karatun ba a ja da yawa ba, an fahimta ko? Amma wallahi muna ganin su musu abubuwa ne, dole matasa sai an tashi an yi karatu. Amma ƙurar da ke tasowa, Allah kyauta, sai mun haɗu karatu na gaba. Wannan magana sai na shiga da idan kasa ya cika ne, bai kamata fa haka nan ba, amma ko ta ƙura da dole sai mun yi bayanin ta. Allah samu dace. Abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada.
Laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka tsare mu da tsarewarka. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.